A ɓangaren rahotanninmu. A jamhuriyar Nijar, wata gamayyar ƙungiyar matasa 'yan sa kai ta gargaɗi al'ummomin ƙasashen Afirka, musamman matasa, da su yi taka tsantsan don kaucewa fadawa tarkon ƙasar Rasha. Lura da abin da suka kira farfagandar da shugaba Putin da makarabansa suka kaddamar a matsayin wata dabara hamayya da ƙasashen yammaci masu daɗaɗɗiyar hulɗar kud da kud da ƙasashen nahiyar ta Afirka. Wakilin Muryar Amurka Sulaiman Mumuni Barma ya aiko mana ƙarin bayani daga birnin Yamai.
Tun a ranakun farkon yaƙin da ta kaddamar a Ukraine, ƙasar Rasha ta shiga yunkurin ƙarfafa hulɗa da ƙasashen Afirka da nufin wanke kanta daga zargin keta dokokin ƙasa da ƙasa, kuma hakan na faruwa a wani lokacin da aka jima ana kace na ce game da matakin girke dakarun kamfanin Wagner a Mali da sunan yaƙi da ta'addanci, inda yau sama da shekara guda har yanzu matsalolin tsaro na ƙara ta'azzara a ƙasar. A sanarwar da suka fitar, matasan gamayyar Jeunes Engagés pour le Niger na cewa abubuwan da ke wakana a halin yanzu alamomi ne da ke fayyace ainihin abin da ke tafa da Rasha a yankin Sahel. Buba Idrisa shine jagoran wannan tafiya.
Rasha, abun da take so ta yi yanzu, tana so ta doka arzikinmu, abun da mutane suka yi da. Akwai abubuwa da yawa take man nema a kasashenmu. Projet wanda mutane da yawa suka kawo, les Américains, les Français, les autres pays. Kun goyi abubuwan da suke yi ƙasashenmu. Suna aikin kigama. Kun taba gani projet kin Russie? Kun taba gani cikin duniya an yi wani matsala da aka gani Russie ta kawo taimakata? Mutane wanda ba su gane ba su suna bin su.
Wani abin lura a yau, an kai matsayin da gwamnatin rikon kwaryar ƙasar Mali ke ɗaukar kanta a matsayin 'yar gatar shugaba Putin, yayin da a dai ɓangare Kanal Assimi Goita da mataimakansa suka shiga raba gari da ƙasashen yammaci irin su Faransa da suke zargi da gwada ɗabi'u irin na mulkin mallaka. Sannan abubuwan da suka wakana a washe garin juyin mulkin Burkina Faso na ranar 30 ga watan Satumba kwakwarar hujja ce da ke nunin Rasha na neman haddasa hatsaniya a ƙasashen Afirka, in ji gamayyar Jeunes Engagés pour le Niger.
Burkina, sojoji suna riƙe da tutar Rasha suna ta abun. Ça c'est malheureux. Kumya ne. Mu san kiwon kasanmu, mu san abun da muke so cikin duniya. Kowa ya san Rasha babu 'yancin da adam, babu demokrasi cikin shi. Don yaya za mu kawo su zo su taimake mu mu yi mulkin kasanmu, alors que ko cikin kasan su ba su yi irin aikin wannan?
Da yake tofa albarkacin bakinsa a game da matsayin gamayyar tajen, shugaban ƙungiyar Voix des Sans Voix, Alhashi Nasiru Saidu, ya ce matasan sun yi dogon tsinkayen da ya kamata a ɗauke shi da muhimmanci.
Kwanan baya wasu 'yan farar hula na a ƙasar nan cikin wani jerin gwano, su ma mutane suna ɗaga wai tutar ƙasar Rasha. Rasha babu demokradiyya. Rasha babu kare hakkin ɗan adam ko guda. To menene abun da ka sa wa ɗan farar hula ya nace ya ce ai aiki da Rasha, kuma bayan shi ɗan farar hula yana kokowar demokradiyya da kare hakkin ɗan adam? Kaga abu ne na yawo da hankalin 'yan Afirka, tunda duk waɗanda ka wannan gwagwarmaya ta bayan goyon Rasha ba banza na suka yinta ba, akwai zare a cikin naɗi.
Gamayyar Jeunes Engagés pour le Niger ta ƙudiri aniyar ci gaba da jan hankulan al'ummomin Afirka akan maganar haɗa kai a dukkan wani batun da ya taso. Sule Mumuni Barma, Muryar Amurka, daga Yamai a jamhuriyar Niger.